Mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Thani na biyu CON ya jagoranci ɗaura auren Sayyada Sumayya Muhammad Kabara ta nan Guarantee Radio, inda ya hore ta da sauran matan aure da su ruɓanya ƙoƙarinsu wajen biyayya aure domin sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Mai martaba Sarkin na Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Thani na biyu CON, wanda mai girma dokajin Gumel hakimin Gagarawa Alhaji Muhammad Kabir Uthman ya wakilta, yayin zantawarsa da wakilinmu Uthman Hamza Uthman, ya yi jan hankali ga amarya Sumayya Muhammad Kabara da ta yi ƙoƙari wajen yi wa mijinta biyayya don samun zaman lafiya mai ɗorewa.
Dokajin Gumel kuma hakimin Gagarawa. Na zo nan bisa amincewar mai martaba Sarkin Gumel da ya naɗo ni domin in zo in yi alwalanci na wannan aure na Aliyu da ita Sumayya.
Kamar akwai wani bayan jagoranta addu'a da kai, akwai wani jan hankali da aka yi wa amarya, kasancewar ku iyayen ƙasa kun saba yin jan hankali ga al'umma cewa a kula da wasu muhimman batutuwa wanda za su amfani rayuwarmu da mu da su baki ɗaya.
Alhamdulillah, wannan gaskiya ne kamar haka. Ita addu'a dama dai ita ce aka ce kuma kamar yadda aka yi addu'an nan, fatan mu shine cewa Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Kuma ita a matsayinta na mace wadda take.
A nashi ɓangaren, aminin ango Ismaila Mabo SMB ya nuna jin daɗinsa da wanzuwar wannan al'amari daga Allah.
Ana Ismaila Mabo SMB, kuma insha Allah rabbi a aboki kuma amini kuma uba ga amarya, uba ga ango duka. Insha Allah.
To, wane sako ake da shi duba da gashi kana cikin farin ciki da zuwan wannan rana?
Alhamdulillah. Hakika Al'amari irin wannan dama a rayuwa, malamai magada annaba suna gaya mana abu uku ne: ranar da ka zo duniya, rana irin wannan, kuma ranar da za ka koma zuwa ga Allah. Abin da za mu ci sai mu ci to haɗe su bi ni'matullahi shukran, duk da cewar ba shi ne karo na farko ba, to amma dai alhamdulillah, musamman musharaka irin wannan a fara ta kuma a zo ƙarshen ta har a tabbatar, wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ƙwarai da gaske. Allah iyaka mu ne musu addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa kawunansu.
Su ma a jawabansu daban-daban, abokanan aikin amaryar Ibrahim Hassan Hausawa daga Premier Radio da Jamila Siyuji Adam ta Arewa Radio sun nuna farin cikinsu tare da yi wa amaryar fatan alkhairi.
Sunana Ibrahim Hassan Hausawa daga Premier Radio.
To gashi yau ranar auren Sayyada Sumayya Muhammad Kabara. Ya ka kalle ta a matsayin wanda kuka gabatar da aiki a waje ɗaya?
Sumayya Muhammad Kabara, kamar yadda ka faɗa, kusan ina ga na yi aiki da ita a Guarantee Radio kusan shekaru 2 ko ma zuwa sama da haka. Kuma a tsawon wannan lokaci da muka yi aiki tare da ita, babu wani abu da za a iya ɗauka a ce yau gashi shine aibu na Sumayya Kabara, illa abin da ya haɗa da zaman lafiya, nuna wa juna so da ƙauna tsakani da Allah, da kuma haƙuri da duk wanda zama ya haɗa ka da shi. So a zamanmu da Sumayya Muhammad Kabara ta ƙara min darussa a rayuwa na yadda ake zamantakewa ma da mutane. Wani lokacin ko da abu idan ya faru, tunda an ce ko da harshe da haƙori akan saɓa, to amma idan ta ga abin bai ba, ita da kanta za ta biyo ta baya tana kasan kaza da kaza, sai ana haƙuri.
To da farko sunana Jamila Siyoji Adam daga Arewa Radio. Amarya kuma ta kasance ƙawata kuma aminiyata.
Ga wannan rana a matsayin rana da take da matuƙar tarihi ga dukkanin wani ɗan adam. Ya kika kalle ta ga wannan aminiya abokiyar aiki?
To wannan rana rana ce ta farin ciki wanda ba za mu manta da shi ba, rana ce da muka daɗe muna jiran zuwa. Kuma Allah ya kawo. Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma fatan mu shine Allah ya ba ta zaman lafiya da mai gidanta.
Sau da akan yi nasiha ga amarya da ango.
Ita ma nata ɓangaren dai, mai gayya mai aiki amarya Sumayya Muhammad Kabara ta bayyana farin ciki tare da miƙa godiyarta ga Allah da ya nuna mata wannan rana.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da zan ce da Allah sai godiya da ya nuna min wannan rana mai ɗimbin tarihi da albarka wanda iyaye da 'yan uwa da duk masoya suke jiranta. Na gode wa Allah, kuma ina miƙa saƙon godiyata ga dukkan wanda ya samu halartar wannan taro da wanda ma bai samu ba ya yi addu'a.
Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ya Ubangiji, waɗanda ba su da damar yin wannan, Allah ya hore musu abin da za su, wanda kuma suka yi, Allah ya ba su ikon ɗaukar ɗawainiya. Mu kuma mata, Allah ya ba mu ikon yin biyayya sam'an wa ɗa'atan ga su mazajen da muka aura.
Kamar basara sarakunan gargajiya da malamai da 'yan kasuwa da kuma 'yan jaridu daga kafafen yada labarai daga sassa daban-daban na jihar Kano na cikin waɗanda suka shaida ɗaurin auren a masallacin Ƙofar Barde da ke unguwar Kabara a nan Kano. Mai rahoto Idris Othman Alhassan Rijiyar Lemo, Guarantee Radio.